أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan dai mai rai mamaci ne. A yammacin yau ne wannan cibiya ta Tilawa TV ta samu labarin wato rasuwar Abdullahi Dikko Inde, wanda tsohon jami'i ne na hukumar kwastam ta ƙasa baki ɗaya, wanda yake garin Katsina. Kuma wannan majiya tamu ta kira ta tabbatar da an tabbatar mata da rasuwar wannan bawan Allah. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe masa ya kuma kai haske cikin ƙabarinsa. Kamar yadda muke magana kullum shine ƙarshen dai duniya kenan. Yanda yau aka faɗi nashi, gobe za a faɗi naki, gobe za a faɗi naka, gobe za a faɗi naku, gobe za a faɗi nawa. Tunda dai ka zo duniya kuma kana numfashi, to an riga an gama da kai, wallahi sai ka mutu. Saboda haka sai ka tattala abin da za ka je ka isar da su gaban Allah, wanda za a yi maka tambayoyi a kansu. A tarihi ba zai manta da shi ba. A hakikanin gaskiya ɗan abin da muka sani na taimako da hoɓɓasa da yake a kan al'ummarsa da kuma kishi da yake nunawa a kan al'ummarsa. Mun ga irin gudunmawa da yake ba al'umma, musamman abin da ya shafi taimako da kuma abin da ya shafi wato haɓaka mutane su ma su tsaya da kansu. Ba wai a baka kuɗi ba, ba wai a baka kifi ba. A'a, nuna maka inda ake zuwa a samo kuɗin ko kuma a nuna maka inda ake zuwa ake kama kifin shine manufa. To bawanka ne Allah, gashi nan ya dawo gare ka. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ka gafarta masa kyawawan ayyuka da alkhairi da ya dasa a ban ƙasa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa kusa-kusai da kurakurai da ya yi. Allah bawanka ne, muna tawassali da sunayenka tsarkaka. Allah Subhanahu wa ta'ala ka gafarta ma Dikko Inde. Kuma za a yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ta tanada. Ma'assalam.